I have been a farmer since 1984.
Thank you again, and see you hopefully fairly regularly.
All right. All right. Mr. Ambassador, my apologies.
Thank you. Thank you very much for the time, and thank you very much for making it.
Okay, good to see you.
Kana cikin su ne? Okay.
Wannan shine shirin AA Week. Shine shirin da ke kawo muku abubuwan da mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya yi a kowane mako. Wannan makon shine 1 ga wata zuwa 6 ga watan Agusta na shekara ta 2022, inda za ku ga abubuwan da Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 ya yi. Ku kasance tare da mu. A ranar Litinin, mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya anshi bakuncin babban jakadan ƙasar Birtaniya da ke Najeriya, wato mai girma Catriona Laing, wanda ta kawo mishi ziyara a ofishinsa da ke Abuja.
You feel you have to focus on getting the domestic issues tackled, security.
Yeah, domestic issues have to be settled, and this is where we also expect our relationship, particularly with the United Kingdom, to play a very significant role on how we could be assisted to restore internal security.
Ga bisani, ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya anshi bakuncin ƙungiyar manoman Najeriya a gidansa da ke Abuja.
First and foremost, to be able to develop farming in all its ramifications, we have to tackle the insecurity, because I am one of you and I understand your challenges and I understand your
Ranar Talata kuwa, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya anshi bakuncin sanatan cikin Abuja, wato Sanata Philip Aduda, a ofishinsa. Daga baya ya anshi bakuncin tsohon shugaban Majalisar Tarayya na Najeriya, wato Sanata Bukola Saraki, wanda ya kawo mishi ziyara. Daga bisani wani mawaƙi kuma magoyin bayan mai girma Alhaji Atiku Abubakar, wato Tasiu Abubakar, ya kawo ziyarar ban girma kuma ya miƙa faifan waƙoƙin da ya yi ma mai girma Alhaji Atiku Abubakar kwanan nan. A ranar Laraba kuma, membobin ƙungiyar PDP New Generation ne suka kawo mai girma Alhaji Atiku Abubakar ziyarar ban girma a ofishinsa da ke Abuja.
So what are those things that enable people like me to be what I am today? I think that's what we need to look at. We need to look at education, free in those days, qualitative education, free. We really need a leadership that can be strong, that can drive these institutions to make sure that they implement what they have been established to implement.
Daga bisani membobin kwamitin amintattun jam'iyyar PDP na ƙasa suka kawo ma shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar ziyarar ban girma a ofishinsa. A wannan ranar ce wani matashi mai zama a ƙasar Amurka ɗan asalin Najeriya, wato Mr. Franklin Okakulle, wanda kwanan nan ne aka bashi wani babban mukami a fadar shugaban ƙasar Amurka wanda ke ba da shawara akan yin harkokin kasuwanci a nahiyar Afirka, wanda ya tattaki tun da ƙasar Amurka har ya zo Najeriya ya kawo ma mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ziyarar ban girma. Ranar Alhamis kuma babban jakadan ƙasar Isra'ila ne a Najeriya, wato Mr. Michael Freeman, ya kawo ziyarar ban girma ga ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, a gidansa. A ranar Juma'a kuma, kamar kullum, bayan ya dawo daga masallacin Juma'a, mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya anshi bakuncin magoya bayansa da yawa a gidansa domin cin abinci. Ranar Asabar kuma, mai girma Alhaji Atiku Abubakar Ya anshi mambobin ƙungiyar manoman shinkafa na ƙasa baki ɗaya a ƙarƙashin jagorancin shugabansu Alhaji Ahmadu Mustapha a ofishinsa da ke Abuja.
I have been a farmer since 1984. I started with maize and went into other fields. And of course, recently, I also ventured into rice. I have acquired about almost 5,000 hectares in Adamawa.
Daga bisani ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya bar Abuja ya tafi jihar Lagos, inda ya halarci taron murnar zagayowar ranar aihuwan Sanata Daisy Danjuma a Eko Hotel a Lagos.
Zamanin hoto ne.
Wannan shine shirin AA na wannan mako, da fatan za ku bi shafukan Alhaji Atiku Abubakar domin ku ga cikakkun bayanai akan wayannan abubuwan da kuka gani. Muna godiya da kuka biyo mu a cikin wannan shiri na AA Week. Sai mun gan ku mako na gaba, sai an jima.